أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirin mu na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi a al'amura na yau da kullum, musamman a wannan ƙasa ta Saudiya. In ba ku manta ba, na ce zan shigo, kuma na shigo, kuma akwai abubuwa da aka dingi ya maɗiɗi da su koko ake sawa, akwai na gaskiya, akwai akasin haka. Muka ce kuma insha Allah in muka shigo za mu tattauna da wanda suke da ruwa da tsaki da kuma wanda suka san wannan al'amari a wannan ƙasa ta Saudiya. Alhamdulillah, gani a Jidda, gani da kuma Alhaji Sani, wanda za ku ji sunan shi daga bakin shi da matsayinsa da kuma tambayoyin da za mu yi masa a kan wannan al'amari da yake faruwa a wannan ƙasa ta Saudiya. Alhaji Sani, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barkatuhu. Mai magana sunana Sani Bukar Muhammad, amma inkiya yawanci yadda mutane suka fi sani na da shi shine Sani Mamule, ciyaman na magoya Babu Buhari na nan ƙasar Saudi Arabia.
To alhamdulillahi, Alhaji Sani, muna maka barka da zuwa. Alhaji Sani, tunda ku Allah subhanahu wata'ala ya tsara cikin ikonsa da ƙaddararsa kuna zaune a wannan ƙasa ta Saudiya, kuma a cikinta kuke harkokinku na yau da kullum, kuke neman abincinku, to shine muka ga ya dace mu kawo maka ziyara ta musamman ta yadda ƙalubalen da muke ta ji yana faruwa da 'yan uwanmu mazauna ƙasar Saudiya wanda ake kai su gidan Larabawa aiki. A da farko, tambayar da za mu yi maka ta farko ita ce, shin wai yaya tsarin ejen ɗin yake? Akwai wani tsari ne na ƙasa da ƙasa da ake ɗauko 'yan aikin nan kamar yadda muka san sauran ƙasashe ake kawo su wannan ƙasa ake tura su gidajen Larabawa aiki? Ko akwai wasu ne wanda su suke ɗauko su, wanda za mu iya kira kawai illegally, wato kai tsaye ba tare da sa hannun gwamnati ba, suke kawo 'yan aikin kuma suke tura su gidajen aikin? Wannan shine tambaya ta biyu kafin mu je da tambaya ta uku.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wa salatu wa salamu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa salliman tasliman kasira. A duk da dai ɗazu na gabatar da sunana kuma na gabatar da matsayina, to akwai wani matsayi guda ɗaya da na manta ban gabatar ba. Still kuma ni ne PRO na Nigerian Community na Jidda. Game da tambayan da malam yayi da kuma ziyara da ya kawo mun, a gaskiya ina godiya, Allah ya saka da alkhairi. Ina jinjina wannan gidan TV na Tilawa TV, Allah ya saka muku da alkhairi. Wannan abu yana da kyau kuma yana da muhimmanci, don muna buƙatar irin ku, especially mu da muka daɗe muke zaune a ƙasar Saudi Arabia, wanda ke mun saba mu'amaloli da mutane iri-iri. Duk wani abu da yake gudana a nan, zan ce kusan ɗaiɗaya ne abubuwa wanda ce za a ce ba mu sani ba, sai dai abu idan sabo ne. Saboda yawan daɗewar mu a nan da kuma yawan mu'amaloli da muke da al'umma da kuma shugabanci da Allah ya wakilta mu akan al'umma. Tambaya da malami game da 'yan aiki da ake kawo su nan ƙasar Saudi Arabia, ejoji, eh to, a gaskiya da dai an yi bisa tsari wanda ke akwai kamfaninnika wanda gwamnatin Najeriya ta yadda su dinga ɗauko mata suna kawo su don zo su yi aiki da maza da mata, a yi musu takarda resident permit, wato ita ce igama, takardar izinin zaman ƙasa. Wannan kamfanonukan sukan je Najeriya su yi da abin da ya kamata su yi wa mutum, su bincike shi wajen ɓangaren kiwon lafiya, wajen ɓangaren ya halayyar mutum yake, za su yi interview ga mutane, sannan sai su ɗebo mutane su kawo su wannan ƙasa mai tsarki don zo su yi aiki, mata a gidan Laraba, maza kuma su yi aiki a kamfani ko kuma a aikin wankin mota. Wannan ayyuka dai shine dai wanda ake yi. To a gaskiya daga bayan nan a ɓangaren mata, kamfaninnikan nan gaskiya an samu matsaloli iri-iri, so an samu complaint iri-iri daga ɓangaren su matan. Na farko, kamfaninnikan nan sun kawo mutane, contract ne ake yi shekara 2, contract ne ake shekara 2. To gaskiya kamfaninnikan nan da dama sun kawo mutane, to wasu sun gugudu sun bar kamfaninnikan nan, sun gurgudu sun shiga cikin gari, wanda ke kamfaninnikan nan suna neman su, sun gudu, ba su cika ta alƙawarin da suka ɗauka na contract da aka kawo su shekara 2 ba. Daman contract ɗin shine duk wata idan an kawo ki za a baki riyal 800 na Saudi Arabia.
Ina ƙa'ida ne ya kamata a ce kuɗin ki ya kai 2,000 na Saudiya ko 1,500. To amma kuɗin da kamfani ya ɗauko ki ya kashe miki, to shine zai dinga cire wannan kuɗin, a kuɗin da ya kashe ya kawo wannan mutum, zai dinga cire wannan kuɗin, sai a dinga biyan ki ne 800 duk wata. To daga baya kuma sai ya zama da cewa an sami matsaloli da ake ta samu, wasu matan su kama complain cewa su gidajen da suka je suke aiki tare da su ba sa jin daɗi, suna neman su musu fyaɗe. Wasu kuma su ce aikin ya fi ƙarfin su, ana ba su wahala, ba a barin su huta. To sanadiyan haka yasa sai suka dinga gudu, suka dinga gudu suna barin gidan Larabawan. To wannan gudu ya jawo da yawa sun gudu sun bar kamfani. Kamfani ya kawo ka, ya yi kwanta da su, amma sun gudu sun bar gidan inda aka yi aiki. Kaga kamfani ba ne zai cire kuɗin sa. Matsala na farko kenan. Matsala na biyu kuma, su matan complain ya yawa. Idan an kai su gidan aiki suna complain, kamar yadda na faɗa, maganar fyaɗe, maganar musgunawa, maganar wulaƙantawa. Wa'annan abubuwa ya dawo suna kuka, suna fito a media su yi bidiyo su tura duniya. Sai zama na shugabanni sun gani, shugabannin na Najeriya sai suka ga wannan abu ya dame duk wani mai kishin Najeriya. Ya ga wannan abu dole ya kuka, dole sai ya ɓaci. To dalilin haka yasa daga baya, yadda muke samun labari, gwamnati ta hana ma a dinga ɗauko mata ta kamfani ana kawo su. Yawwa, ta yi revoking ɗin kamfanonukan nan cewa kawai su gwamnati ta hana a dinga yin wannan igama visa ana kawo mata. To wannan abu ya tsaya confirm, ba a yin igama a kawo mata yanzu. Akwai kuma ejoji da suke dabara, suke amfani da wannan damar ta baya, suke karɓan kuɗi a wurin mata, su ce mace ta kawo 500,000 ko ta kawo miliyan 1 ko 600 akan cewa za su yi mata igama su kawo ta aikin kamfani. To kaga wannan an samu wani ƙofa. Abin da ya faru a baya, ana ta karɓan kuɗin mutane, wannan complaint ɗin ya yi yawa, ya yi yawa. Mata an karɓi kuɗin su da yawa da yawa bila adadin. To da haka wannan ina jan hankali ta nan ɓangaren mata su kiyaye maganar igama na mata, ba a ba da ita. Kake da ki je ki ɗauki kuɗin ki bayar. Magana na uku kuma da malam yayi na maganar illegal. Yau maganar ɓangaren illegal, illegal ne saboda menene? Duk wanda aka yi maka biza aka kawo ka ƙasar Saudi Arabia, ka'ida daman biza wata guda ɗaya ne a baya, amma yanzu gwamnatin Saudi Arabia ta gyara ya koma wata 3, biza wata 3. To kaga a ƙa'ida idan ka zo, idan wata 3 ka yi ƙare, umar an baka izini ka zo kai umara. Idan wa'adin ka yi ƙare, a ƙa'ida ya kamata ka koma ƙasar ka. To amma mutane sai aka yi amfani da aka yi taking advantage da wannan dama, idan an kawo mata aka kai su aiki gidan Larabawa. To waɗanda suke kawo aikin nan, wasu daga nan da ƙasar Saudi Arabia, wasu matan ne suke kawo, wasu ƴan uwansu suke kawo, a'a, wasu kuma kawai sun tausayawa halin da ake ciki a Najeriya, kawai sai su tura a yau su nemi mace su mata aiki don zo su taimake ta, ita ma ta samu abin da za ta taimaki iyayenta da ƴaƴanta da ƴan uwanta. To abin da yake faruwa kenan. To kaga cewa ya zama illegal a dai a hukumance illegal ne, a zahirance kuma taimako ne, ana taimaka al'umma ne, saboda kawo mutane da ake gaskiya an taimaki mutane da yawa, an taimaki mata da yawa wanda already suna nan ma suna aiki a gidan rawa, kuma har yanzu still ana kawo, ba wai an daina ba ne. To amma matsaloli da ake fuskanta kuma ta nan hanyoyin kawon, tsakani ga Allah bai kamata a ce ka kawo mutum daga ejoji har zuwa su mutane nan da suke tura kuɗi a kawo mutane. Bai kamata ka kawo mutum a riyal 10,000 ko riyal 9,000, sannan ka ce mutum zai baka riyal 30,000, riyal 30,000. Tsakanin ga Allah a nan ko a musulunci an yi zalunci, saboda an ci riba. Kaga riba ya ninka riba kashi uku. Ina laifi idan an kawo mutum? Dan na yi bidiyo, ban manta ba ma, na tura a TikTok, na yi jan hankalin wa'annan mutane da suke kawo mutane ne su aiki a ƙarƙashin su. Na farko kaga ka taimaki mutum dan ne zai samu abincin da zai ci, ya kuma taimaki yan uwansa da ƴaƴa da iyaye. Dan yawanci matan da ake kamar ake ga wasu ma suna da aure, wasu kuma ba su da aure, su zo ne don su taimaki iyayensu, wasu kuma a'a ƴan mata ne, wasu kuma bazawarori ne. To an kawo su don saboda menene? Da ɗauke musu kewa, su zo samu abu za su taimaki ƴan uwansu a cikin gida. Kaga wannan abu taimako ne. To amma kuɗin da ake ɗorawa su waɗanda aka kawo ɗin, sai daga baya suke gane cewa fa kuɗin nan da aka ɗora musu ba ƙaramin nauyi ba ne ba aka ɗora musu, kuɗin nan yana da yawa. Mace za su ta shekara ɗaya, biyu, uku, huɗu tana aiki, aikin wahala a gidan Larabawa, tana biyan wannan kuɗin bata gama biya ba. Kaga an yi zalunci. Tunda ka taimaki mutum, to ka ɗora mishi riba ya ninka ninkin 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 ba ninkin. Ina laifi ka kawo mutum a 10,000, ka ɗora mishi 10,000? Eh, ba laifi.
Tunda kuɗin ka kai ma ka ɗauka ka zuba don ka taimaki mutumin da ya zo ya nema, kuma ka yi risk ne, saboda mutumin nan idan bizar sa ya riga ya ƙare aka kama shi, ka yi asara kai ma da ka zuba kuɗin ka. To ina laifi in ka sa 20,000 na Saudi Arabia, riyal 20,000? Kaga ba laifi ba ne in ka yi wannan. To amma a ninka a sa mutum jaka 30 ko jaka 35, 30,000, 35,000, kai kuma a hali abin da kashe ya wuce 10,000 ba. Kaga an yi zalunci, an zalunci, an zalunci, ba ka yi taimako ba. Ka yi taimako kuma ka sa cuta a ciki, kaga ka ɓata taimakon da kai kenan. To wa'annan tambayoyi uku shine wanda malam ya mun. To a gaskiya kawo mutane da ake gaskiya to wani ɓangare taimako ne na farko, don gaskiya an taimaki al'umma sosai a irin halin yanayin da ƙasar mu Najeriya take ciki. Akwai waɗanda na gani kwanan nan an kawo su, wata wallahi abin da za su ci, tana da 'ya'ya guda 10, ni na ganta, abin da 'ya'yanta za su ci babu shi. Mijinta saboda tsabar yanayin wahala ma ya gudu ya bata da ita da 'ya'yan. To wata a nan ta tausaya, ta tausayi, ta tausaya mata, ta kawo ta saboda menene? Ta samu ta taimaka mu wannan 'ya'ya, ta ci da su, ta shayar da su, ta mustura. Kuma alhamdulillah gashi na an kai ta gidan aiki, tana yi, tana shayar da wani 'ya'yan, tana ci da su, kuma tana taimaka musu. To kaga wannan taimako ne, ko ba haka ba?
To alhamdulillah, Alhaji Sani, mun gode, Allah saka da alkhairi. To ka san shi akan abin da ya sa muka yi magana a taƙaice, duk da lokaci ya yi bai wuce saura minti 5 ba, shine a matsayin ku na shugabanni a wannan ƙasa, akwai ƙalubale da ake faɗa ɗin kamar irin wannan na fyaɗe, ko kuma a ɗauko mace a barta a yadda ita, ko kuma a ɗauki mace a kai ta wani guri wanda ba ta san abin da ke faruwa ba, kuma ciwo ya kama ta, ciwo ya kama ta, ba za ma a iya kai ta asibiti ba. So kuna samun irin wannan ƙalubalen? Sannan in kun samu wannan ƙalubalen kuma, ya kuke fuskantar abin? Misali, tunda ai an ce illegal, a wato za mu iya cewa idan kuka samu wannan ƙalubalen, kuna samu? In kuma kun samu, yaya kuke fuskantar abin, tunda abu ne aka biyo da shi ta bayan gida ba ta gwamnati ba? Don za mu iya cewa wasu ne suke ɗauko su su je su tura su kuma su yi aikin. Idan kuka samu irin wannan ƙalubalen, ta yaya kuke taimaka ma irin waɗannan wanda suke shiga cikin irin wannan hali?
Malam, gaskiya ne wannan tambaya da kai tambaya ce mai muhimmanci, tana da muhimmanci sosai. Gaskiya akwai ƙalubale kala-kala, saboda a kullum muna samun koke-koke da report na irin wannan abubuwa da suke faruwa game da cin gidan Larabawa. To abu dai da zan gaya maka shine, kaga mutanen idan an kawo su, wane ne suke kai su aikin gidan Larabawan nan? Akwai mata musamman wanda su aikin su ana cewa gawali. Gawali, menene gawali da Larabci kenan? Watan kamar wanda su suke kai matan nan, su nemo, suna da contact da Larabawan nan, su suke ɗaukan matan nan ɗan aikin nan suke su gidan Larabawa don su yi aiki. To matsalar da ake fuskanta a TikTok, ina yin live program kwanakin ba, abubuwa ne suka yi wa dakatar. Muna yin live program, muna gayyato su wanda suke kai matan aiki, saboda menene matsaloli da ake fuskanta. Kuma muna kiran yan aikin su ma, muna tattauna da su, kowa ya faɗi matsalarsa, mu ga yadda za mu yi mu toshe wannan matsala, mu warware wannan matsala. A gaskiya akwai matsaloli iri-iri, matsaloli iri-iri. Su iyayen gawali ɗin nan wanda suke kai mutane aiki, matsalar da ake da yanda muka fuskanta da su bakin wanda ake kaiwa aikin, cewa iyayen gawali akwai kuɗin da ake ba su. Wata uwar gawali idan an bata wannan kuɗin ta riƙe aiki ta kai, to duk abin da zai sami aikin nan babu binta. Yar aikin ta ta bugo waya cewa ga shi tana cikin matsala. A bakin aikin muka ji, ga su ga yan gawali muke abin nan live program na TikTok suke faɗa, yan gawali suna faɗa, su ma suna faɗan damuwoyin da suke fuskanta don warware wannan matsala, mu ga matakin da za mu ɗauka. To a gaskiya yan gidan aiki suna complain, idan suka samu matsala su zo ko gawulin ba za ta ɗaga waya ba, su kawo complain cewa su ba a ɗauke su a gidan nan, akwai matsala gidan nan, mai gidan nan yana so ya musu fyaɗe, ba za a saurara ba. Akwai kuma iyayen gawuli na kirki wanda su suna tsayawa su rubuta agreement da Larabawan idan sun kai aiki, sai su rubuta agreement, concrete agreement. Daga zarar sun ji wani matsala, da sauri za su ɗauke aikin nan a cikin gidan nan, za su ɗauke ta, su ɗauke ta, tun da dama an yi riga an yi rubutu. To matsalar da ake fuskanta, an rubuta agreement, to bayan da za a yi an kai aiki, duk da suka musguna mata, wallahi wallahi ana bin kadin mutane, confirm ana bin kadin mutane. Hukuma idan an yi abu a rubuce, duk abin da za a yi shi a rubuce, kai ko mutum ne ka ba shi kuɗi a nan garin yanzu, Ka sa ya kawo maka mutum, kar kai tunanin wai baka da takarda. Wallahi kai in dai kun rubuta a rubuce ko ka je gashi ne baka da resident permit, baka da igama, wallahi ka kai hukumar garin sai sun maka hakkin ka. So da an rubuta duk abin da su suna so su gani komai a rubuce ne. To amma yawanci gaskiya illegal ake kai mutane aiki, to duk abin da ya faru sai dai wani abin a yi haƙuri, ko ba haka ba? Idan wani abu ya faru, wani abu sai dai haƙuri, saboda ba ne a fuskanci hukuma, saboda abu ne wanda ba a yi shi a rubuce ba, an riga an yi shi overhead. To abin da yake faruwa kenan. Da haka gaskiya akwai challenges iri-iri, ya kamata gaskiya mu gyara. Su ma iyayen gawayi da suke kai mata aiki su gyara. Idan za su kai mace gidan Larabawa, tsakani da Allah su agreement da Balarabe: nawa za ka biya? Kaza zan biya. Idan wani abu ya faru da ita, za mu je mu ɗauke ta a gidanka. Idan wani abu ya faru da ita, za mu je mu biya wa safarar mu na Najeriya, ofishin jakadanci na Najeriya. Wallahi suna jin tsoron hukuma. Ban ga ɗan ƙasan da yake tsoron hukumarsa kamar Balarabe ba. Nan ƙasar su dame, wallahi suna tsoron hukuma fiye da inda baka zata. Kan tsari, babu zalunci, babu cuta, babu cutarwa. Kuma hukuma tana son 'yan ƙasansu, kuma su ma 'yan ƙasansu suna biyayya ga shugabanninsu. Saboda menene? Shugabannin suna musu abin da suke so. To da haka suna tsoron hukuma. In har za ka rubuta abu a rubuce ka kai ƙaransu, jikinsu na rawa, especially a sa embassy na Najeriya ko safarar Najeriya, ofishin jakadancin Najeriya, wallahi jikin sai na rawa, za ga sun kiyaye kuma sun ba da haƙƙin mutum. Yawa, to abin da ni kiran abin da so ne kiran al'umma da shi, da abin da za a dinga yin shi a rubuce. Yau duk abin da za a yi a dinga yin shi a rubuce.
Yawa.
Yawa.
Alhaji Sani, ba abin da za mu ce sai dai mu ce mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Na'am.
Kuma tunda muna nan wannan ƙasa daga yanzu har bayan sallah da wasu kwanaki, idan wani abu ya taso, insha Allah za mu ƙara ziyarto ka kuma domin samun wani bayani. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Allahumma.
Sannan daga ƙarshe, ban san me za ka faɗa akan Tilawa TV ba.
Eh, a gaskiya tun ina jin labarin ta Tilawa TV kuma ina ganin ta, to gashi nan yanzu Allah ya kawo ta gidana. Kaga alhamdulillah, wannan abu ne wanda ya kamata a jinjina mata, saboda ina ganin program ɗinta, ina ganin abubuwan da take gabatarwa na taimakawa al'umma, na ci gaban ƙasa, na kishin ƙasa, don saboda a wayar da kan al'umma, a sa mutane akan hanya daidai, a sa mutane akan tarbiyyar da ya dace na addinin Musulunci, da kuma bin dokokin ƙasa, da kuma bin ƙa'idoji na ƙasa, da kuma biyayya ga shugabanni na ƙasa, da kuma nuna kishi na ƙasa. Wannan abu inda jama'a za su ci gaba da wayannan abubuwa da Tilawa TV take kiran mutane na matsaloli da ake fuskanta, mu dinga gyara halayenmu, to in Allah ya yarda a ƙasa za a tafi, ƙasa za ta yi kyau, kuma al'umma za su ji daɗin ƙasa. Komai zai tafi daidai, za a samu matsala, za a samu abubuwa na ci gaba a ƙasa da kuma ci gaban al'umman ƙasa.
Na'am. To, Malam Sani, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Kamar yadda muka faɗa, insha Allah muna tare da kai daga nan har bayan sallah. Idan duk wani abu ya taso wanda ake ganin za mu iya ba da gudunmuwa mu yaɗa, da Allah a tuntuɓe mu, kuma mu kai tsaye in Allah da ƙofa a buɗe take za mu yi wannan insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
To masu kallon mu da sauraron mu, a nan za mu dakata da wannan fira da muka yi ta wajen minti 17 da Alhaji Sani. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa abubuwan da aka tattauna ya amfane mu, kuma su ƴan uwanmu iyaye da ƙannai da yayyu da suke Najeriya sun ji dai iya gaskiyar abu, wanda ko embassy ɗin da muke so za mu je mu ji wani bayani, iya abin da ya kamata mu ji kenan, kuma shi yasa muka ga hakan ya wadace mu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya tabbatar da mu cikin alkhairi, ya kare mu da dukkanin sharri, ya ciyar da mu halaliya, ya kare mu daga haramiya, ya zaunar da mu lafiya. Su waɗannan bayan Allah da suke zuwa neman abinci, Allah bayan ka ne, ga su sun shigo wata ƙasa da ba tasu ba suna neman abinci. Allah kai ne majibincin al'amarin su, Allah ka tsaya musu. Wanda suke neman su da wani sharri ko wani abu wanda saɓanin haka, Allah ka kare su da shi. Duk inda muke, Allah ka ba mu halaliya, ka kare mu daga haramiya. A nan za mu dakata. Kar a manta da subscribe da sharing da comment da danna ƙararrawa da turo tambayoyi domin amsa muku. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.